DJ Sauti and the Big.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Yau dama mun ce za mu yi magana ne akan illar nuna na isa, lokacin da muka yi magana akan cewar maza su daina nuna cewar su sun isa. To yanzu za mu tattauna akan ita illolin da hakan da ke iya jawowa ga yawancin mutane, ko ma namijin ne ko ma macen ne, waɗanda za su ringa nuna su sun isa akan abu, bayan kuma watakila wasu isan ma ba a isa ba ne. Muna tare da Malam Abdulkadir Alahmad. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ka ji abin da za mu
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, ainihin tushen shirin ga waɗanda yanzu suka fara suka bi mu shine muka ce tattaunawa muke akan gajejjerun matsaloli ko ɓoyayyu wanda suke damun konko abu da suke cin aurarrakinmu a rashin sani ko zamantakewarmu ta aure suke kawo matsala. Daga ciki sai muka ce akwai wata larura babba guda ɗaya, ita ce damuwa. Mafi yawan lokaci, Anty Lami, mutum idan ya damu baya tunani daidai, baya ganin abin da yake fari a matsayin fari, baya ganin baƙi a matsayin baƙi. Shi ya saka lokacin da aka samu damuwa a gidan aure, Anty Lami, wataran in aka zo in kika warware matsalar aka yaye damuwar ko, to ko ba a yi maganin matsalar ba sai ki ga da kansu za su iya maganin matsalar. Amma lokacin da ya zama akwai damuwa ko akwai tashin hankali ko akwai saɓani, to wallahi ba za a taɓa fahimtar juna ba. Shi yasa kika ji Bahaushe yana cewa so hana ganin laifi. To wa'innan damuwar sai muka ce akwai abubuwa da yawa da suke kawowa damuwa. Daga ciki mun magana akan expectation, tsammanin warabbuka. Tsammanin warabbuka. Mun yi magana akan jin na isa. Mun yi shine har muka gangaro muka zo magana akan ni ne wane, ni na isa, ni kaza. Wannan maganar tana ɗaya daga cikin abin da yake zama ciwo a gidan aure, kuma mafi yawan ciwon gidan aure, Anty Lami, mu yadda mukan yawan faɗa, wankin doki ne. Idan miji yana cikin ya ga matarsa ta raina shi, to ba fa matar ce za ta shiga damuwa ita kaɗai ba, shi ma zama zai yi a ƙunci, ya zo gidansa da ya kamata ya zama gidan hutu, Anty Lami, ya zama gidan azaba. Akwai wani mutum da wannan abu ya faru da shi a kurkusa. Kin gane, Anty Lami, sai da ya kai ƙarfe 1 bai bacci ba, tun 8 ya koma gida, ya a gajiye yana so ya bacci. Amma saɓanin da yake tsakaninsu da matarsa ya fushi da ita, sai ya kula ita ma kamar ta yi fushi, kuma ta zo ta zauna ta ƙi kwantawa. Ya dinga ya ce mu wai sai ya tuno labari a rediyo mace ta yi kaza, ya ce kai mahaukaciyar nan fa.
Sai ce shi kuma bai san matsayinsa a nan ba.
Wallahi ya ce Bacci zai ɗauke sai ya firgigi ya ga meye, ya ɗan haska ido ya ga wai me take me a hannunta, kada ko wuƙa ko wani abu ta ɗauko.
Me yake faruwa?
To yawanci damuwar sai kin ga da ya zo bai baccin nan ba, kuma sai ya ciwon kai da damuwa irin duk muka ji, sai ya zo ya kuma tsanarta yake ganin ita ta sa shi a masifa.
Ai dole.
Ɗan ƙanƙanin ko abin da ya faru wanda da bai da damuwa ba ne, da ba zai kai su wannan gurin ba. To saboda haka daga ciki akwai wannan mafi yawan lokaci, Anty Lami, yana da bala'in illa mutum ya ji ni ne wane na isa, kuma na kai a yi min treatment iri kaza. Idan ka zo ka ce za ka yi determining cewar ya ya kamata mutane su mu'amalance ka, Anty Lami, ka gaya min, ka gaya wanda yake da wannan ta'adar ko waye, wallahi sun yi hannun riga da jin daɗin duniya. Yanzu wannan gidan rediyon da kike aiki, Anty Lami, ki ce ai ni ce fa Anty Lamin nan da tun wajen 1990 nake kaza, ni ce wance, ni ce wance, dan me zan shigo gidan nan wane bai gaishe ni ba, wa'annan yaran sababbi me yasa ba a gaya musu su zo su ga, za ki zauna lafiya?
Ina.
To daga haka sai gidan rediyon ya zama bored, ya fitan miki daga rai.
Babu.
To nan gurin ba family ba ne, da sauƙi in kika ga dama gobe sai ki kaɗa zani ki ce ban ƙara zuwa. To amma idan ya zama gida ne, shi ya saka maza da yawa wannan ni ne wane na cancanta kaza, a waje ma kaza ake min, a waje ma kaza ake min, manta da waje. Alaƙarka da kowa daban kuma yadda zai mu'amalance ka daban. Duk sanda alaƙa ta bambanta, to mu'amala za ta bambanta. Ba a auna mu'amala gwargwadon wahalar da nake wa wane. Mu fahimci wannan gwargwadon wahala da akwai wanda a unguwa, Anty Lami, sau ɗaya kika taɓa taimaka masa ko kika yi sanadin ya samu wani abu a rayuwa. Amma da za ki wuce ta hanya sau 100 zai gaishe ki. Wataran zuciyarsa tana gaya masa ban da haƙƙi fa taimako na ta yi. Wataran kuma a'a, shi ɗin ɗan halal ne, girmamawar a ɗabi'arsa ce. Wataran kuma sanda kika taimaka masa ne kika samu gaɓa. Kin san akwai gaɓar da, Anty Lami, 5,000 sai tafi 100,000.
Ƙwarai, tab, sosai ma.
To haka, to amma iyali, wani mai tambaya yake cewa wai idan ɗan sanda ya karɓi kuɗi a gurinka ba bisa ƙa'ida ba sunansa bribe. Idan aka kama mutum a kotu aka je karɓar shi, sunan kuɗin nan beli, za a ce an saka wani abu. Idan 'yan ta'adda suka kama mutum aka biya kuɗi, sunansa ransom. Ya ce to kuɗin da miji yake ba matarsa fa ya sunansa? Aka ce duk ya haɗa all of the above. Da ransom ɗin da bribe ɗin da waye, wataran kawai dai free yake so yi.
Taɓɗijan, taɓɗijan. Eh.
To ka gane matsayin matarka da bambanci da mu'amalar da duk wanda za ka yi da shi. Kuma yadda nakan faɗa, Anty Lami, malamai suna yawan nanatawa, banda albarka ta aure babu wanda za a yi mu'amala irin ta mace da namiji da kusanci, ba Asabar ba Lahadi, abin da Turawa kuke cewa wai 24/7 a zauna lafiya.
Wallahi. Ba Lahadi, shekara da shekaru ba holiday.
Amma zauna ana iya kallon juna. Duk ba abokinka da aminci ya kai kuka yi shaƙuwa kuke rayuwa ta ƙud da ƙud da shi.
A'a.
Me ya saka, Anty Lami, da faccaloyi ake faɗa? Me ya saka da duk gida inda 'yan uwa sai kiga gaba ta ƙullu? Wani ɗazu yake gaya min ai shi baya son ƙara aure saboda kada 'ya'yansa su taso ransa a dabe. Na ce ransa a rabe, kansa a rabe. Na ce ka taɓa ganin gabar ɗan uwa ɗaya uba ɗaya? Da ya shiru da kansa sai da ya gayan wajen guda biyar.
To, ƙarewa ba kenan?
Ya ce akwai dattijan akwai dattijan da ya ce ya fi shekara 70 uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da ɗayan baya kula shi.
To, to, ƙarewa dai kenan ko?
Uwa na ce masa gaba kusanci yana kawo ta.
Ƙwarai.
Kusanci yana kawo gaba. So amma ka ga matarka yanzu shekarar ku 40, shekarar ku 30, shekarar ku 10, shekarar ku sha, wai har yanzu tana iya kara ta ce maka abba, ko kuma tana iya yin kara, Anty Lami, karar karere, tana iya yin kara ta dafa muku abinci, tana iya yin kara ta girmama wanda kake girmamawa, tana iya yin kara ta je gidanku taro, tana iya yin kara ta zo ta raɓa sunanka da nata, wai har yanzu kana ganin bata isa ba ta wulaƙanta ka. Da akwai abubuwa da yawa da mu ne muke haifarwa da kanmu damuwa. Saboda haka babban mafita a cikin wannan dangane da waɗannan dukansu shine lokacin da harkar aure ta haɗa mu, idan muna son mu yaye wa kanmu damuwa, mata mu ji na ɗaya, mu gane ibada muka zo yi. Saboda haka mu cire na isa, ni ce wance, ai ni ce matarsa ta fari, ni ce amaryarsa da na fi so, ni fa aure Allah ya ce haƙƙinsa yana kaina na kaza da kaza. Abubuwa nawa Allah ya ɗora mana ba ma yi?
Sosai kuwa.
Abubuwa nawa ne na haƙƙin sai akan mijin kike sa ran sai ya ba da komai yadda ya kamata, sai ya yi komai daidai, ai shari'a ta ce kaza, ai shari'a ta ce kaza. Wa ya gaya miki in shari'a ta ce kaza dukansu muke yi kuma dole kowa ya yi wannan? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce idan na umarce ku da abu ku zo da shi gwargwadon iko, abin da na hana ku ku bari. To wa ya gaya miki ke akan ki ke ta daban ce da za a yi baki haƙƙin da ya fi na Allah? Akwai da yawa da za mu fahimta cewar idan kika kalli mutum yanzu, wata ta ce mijinta yana wasa da sallah, amma ita ba ta so ta yi wasa da buƙatarta. Duk abin da ya zo nasu ne da ‘ya'yanta kai ya yi wasa.
Eh, dole kawai a yi shi a kan lokaci.
To wanda ya yi wasa da abin haƙƙin mahaliccinsa, ke ma kuma ƙarshe kina zaune kin haɗa azahar da la'asar.
A to,
To mata mu cire expectation da saka ran cewar mun kai a yi mana kaza, mun isa. Mace duk sanda kika yi aure, ki saka a ranki na zo ne gina family. Kuma yadda muke yawan faɗa, wallahi duk wanda ya je yaƙi sarki ya taya.
Anty Lami, duk wanda ya je yaƙi sarki ya taya. Duk wanda ya gina gidan aure ya tarbiyyanci yara, wallahi mata ya tuna, mata ya taya. A dai gidan duniya namiji, Anty Lami, zai iya shekara 70 ya mutu a shago. Wallahi inda ban ɗakin da zai ja jikinsa ya je ya fitsari zai shiga ya mutu a nan.
Sosai kuwa.
Babu matar da za ta tsufa ba ta buƙatar wanda zai lura da rayuwarta. Babu matar da za ta tsufa ta radaddage a cikin mutunci idan bata da wani gida wanda yake ginanne da iyali, wallahi. Babu. Idan namiji ya kwana a ƙarƙashin gada, mutum 100 suka wuce ba su kalle shi ba, wallahi mace mutum 1000 sai sun kalle ta.
Kai sosai kuwa.
So da haka mata, ku saka a ranku, ku daina saka expectation. Sannan na biyu, ku cire comparison, gwada mijinki da wane komai ƙasƙantarsa. Mafiya gogewar mai gogewa shine wanda baya yin yayi, ɗinkin yayi. Saboda wataran in ka juri yin yayi, Anty Lami, za a fito da yayi. Ke ɗin nan da yake da kuɗi hamshaƙiya, mai yiwuwa maƙociyarku sirfe take. Amma sai a lokacin da aka fitar da yayin, Anty Lami, ai sa'a ‘yan uwanta daga ƙauye sun kawo mata wani gudunmawar biki ko me, ta taɗe ta yi yayin. Ke kuma hamshakiyar kin eba kuɗin kin wata buƙata. Ya zama siyan yayin sai ya sa ki a masifa. Ba a yayi, ba a gwada mijinki da wani. Duk wanda kika gani a duniya yana da alherinsa, yana da kishiyar alherinsa. So da haka balantana ki jawo kanki damuwa, ki gwada shi, jibi wane fa, wallahi sai ya zo yini a gida suna hira da matarsa. Wallahi wataran in kika je kika ji hirar da ake, sai kin gwammace in ya tafi yayi shekara.
Ya kai ya dawo ba.
Saboda haka mu kauce wa na isa, expectation, gwada miji da wani, mu kauce wa cewar in nai wa mijina wahala. Wannan magana da malamai suke faɗa, suna faɗa ne don su jijjiga maza, amma ba ita ce gaskiyar zance ba. Ta zo ta haifan maka ‘ya'ya, ita take biya ma buƙata, tana dafa muku abinci, tana kulan maka da kaya gidanka. Idan ta kula, fita take ta tafi wani gun. Ai mai kula da gu shine mai gadi. Da zai zo ba zai bacci ba har gari ya waye, da safe kuma ya tafi nasa gidan, ko kuma a yi masa ɗan ɗakinsa a gefe, can gefe. A can wani wulaƙantacce, wai an yi wani ɗaki mai gadi yake complain a yi masa taga, aka ce daɗi ake so ka ji. Ai shi yasa aka sa ka a kusa da lista irin ƙaton injin nan.
Ƙaton injin nan.
Kuma babu sili. Suka ce za mu maka taga daidai wacce za ka iya leƙa waje idan wani ya zo, amma ba za mu maka taga wai don ka sha iska ko don ka ji daɗi ba. A'a, suka ce daɗi ka zo yi a matsayinka na mai gadi, saboda haka ba daɗi ka zo yi ba. Amma duk malamin da ya tunzura ki cewar kin zo kin haifan mai 'ya'ya, kina biya masa buƙata, kuma kina rainon masa 'ya'ya, kuma kina kulan masa da gida, tambaye shi, ko da ke kaɗai ce, tambayi kanki, 'ya'yan nawa ce ce ya kawo in kula da su? Buƙatar da nake biya mashi ni ba ni da ita? Gidan da nake gyara ni a kwararo nake fita in kwana in na gyara? Ka gaya musu ka ce da shi ba shi wa'innan abubuwan da ka faɗa malam zan yi su.